Wannan ita ce maganar da Buza Ɗanfullo ya yi, mai kamfanin Algaita Dub Studio, wanda ta jawo cece-kuce tsakaninsa da kamfanin Sultan. Ku saurara ku ji.
To, kai ne ka kawo misali idea na fasara, sannan kuma wa'yansu kamfanoni suka shigo. Kuma yanzu ana yi. Sai kuma ana ga kamar wa'yannan kamfanoni sun fi ma samun fina-finai bisa yanda kai kake yi. Kana gani an tafi ne an barka, ko kuma akwai inda akwai ɗan tangarɗa, ka samu matsaloli ne baka abin nan ne, ko me?
To, a gurguje akwai dalilai guda biyu. Na farko, ya kamata a yi la'akari da cewa daga kusan lokacin da muka fara harkar fasara zuwa yanzu, akalla ina jin an samu shekara 10 zuwa 15. To kuma a wannan period din har zuwa yanzu kamfanin mu har yau shine na ɗaya. To abin da za a tambaya shine, menene yasa kamfanin ya zama na ɗaya daga wancan lokacin kawo yau? Abin da yasa shine muna tsayuwa ne mai quality aiki. Shi da quality da quantity baka haɗa su, sai dai ka zaɓi ɗaya. Su sun zaɓi quantity ne, mu kuma muka zaɓi quality. Kuma quality ne ya kawo mu wannan matakin, kuma har yanzu akan quality muke. Shi yasa zaka ga kafin mu fitar da aiki ɗaya, wasu sun fitar da 10 ko 20, amma duk da haka za ga su masu kallo sun fi gamsuwa da su jira nama in ya fito su kalla. To wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma, gaskiya ba fasara kaɗai na sa a gaba ba. Ina da abubuwa da yawa da nake, ina da wasu ambitions ɗin bayan harkar fasara. Fasara is just ɗaya daga cikin ambitions ɗina. So wani lokacin dole ina keɓe lokaci ina ɗan yin wasu abubuwan da nake ganin cewa suna buƙatar attention kuma bana ba su.
Na gane.
To wannan da ya kawai shine, ba wai don wani abin nan ba ne.
To, masha Allah.